Mun gayyaci celebrity wani wanda zan ce ba Nigeria alone ba, ba Africa ba, duk duniya an san shi. Shine Davido. Mun gayyace shi wajen nan saboda ya kawo ma yara na ko al'ummar da duk za su halarci wannan waje wani a farin ciki wanda ba a saba ganin shi ba, ko kuma ce ba taɓa ganin shi ba a arewacinmu na Najeriya.
So you dey make my mind no touch ground. I know say different songs, songs.
In one sentence, describe each of your children.
Shahida yarinya ce mai son mutane. Shahida, she so friendly, kuma Shahida tana son 'yan uwanta sosai. Nasrin, yanda aka ga mahaifiyarta haka take. She's more like her mother. Kuma Nasrin tana son harka ta shafa blogging and other things related to that. Hibbatullah kuma, she's the stubborn girl. Ta fi kowa rigima a gida. Da everything, komai ta gani kawai nata ne. In ba a bata ba, it will be another story. That's it.
Who is the most stubborn among the three?
Hibbatullah. Actually, Hibbatullah. I repeat it. She's the one. Dan tafi kowa rigima a gida.
Komai nata, abbanta, mamanta.
That's how she is actually.
Ita gani take ma kamar ita kaɗai aka haifa a gidan.
Who is the most caring among them?
Nasrin.
Tabbas ita ce. Don ta fi nuna kulawa sosai. Nasrin
Ko cikin ɓacin rai ko damuwa ta ga ɗayan mu a ciki, hankalinta na tashi sosai.
Tana Tabbas. Ko yau misunderstanding ne tsakanina da maman, let's say zan zauna a waje, maman ta riga ni zama, sai nuna, "Ah, ni ya zaki zauna waje na?" Nasrin zaka ga fuskanta ya canja. Sai ta fara, "Mami, tashi, wajen Abba ne, bai kamata ki zauna ba." Sai mu mai da abun wasa haka. She's lovely and caring actually.
Who is most likely to become a celebrity in the future?
Nasrin.
Because she loves
everything content. Tana son harkan girke-girke, saboda tana kiran kanta ma Chef Halima.
Exactly. She loves that And we will definitely support her on that.
Shine dream ɗinta. Insha Allah.
Inshallah.
Which child behaves more like mommy?
Nasrin.
Nasrin. Ba ta son hayaniya, ba ta son damuwa.
100% like her mother. She's gentle like the mother.
She's very gentle and cool.
And she loves her siblings as well, just like the way her mother is.
Which child behaves more like daddy?
Hibbatullah.
Batullah.
She's a photocopy of daddy.
Exactly. So stubborn. But I'm not stubborn. That's it.
Who started planning this party first?
Mommy, the mother, my lovely wife. Farin ciki na ita ta fara.
Who is more likely to spoil the kids?
I can say I'm the one actually. Because I love them. Sosai.
If you could give your children one gift that would last forever, what would it be?
Education.
Kulawa, tarbiyya, and all necessary support they need in their life will give them, inshallah. And will always be by their side.
Your children's birthday is coming up soon. What emotions are you feeling as the big day approaches?
Actually, muna jin farin cikin da muke ganin kamar ba mu taɓa yi musu wani abu makamancin haka ba. To hakan sai yake ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma yake sa mu farin ciki sosai. Duk lokacin da muka tuna cewa yau gashi 'ya'yanmu za mu sa farin ciki. To wannan farin cikin yakan ƙara min ƙarfin gwiwa kuma yakan sa ni farin ciki. Saboda muna son farin cikinsu.
This celebration is going to be on a very grand scale. What made you decide to celebrate your children this way?
Actually, because it's part of their dreams.
Yeah.
Duk lokacin da muke hira da su, they are telling me, "Abba, can you make our birthday to be big? Can you like make it three of us to be on the same stage, having fun with our friends and family and loved ones as well?" So I said, "Is that all your dreams and is that what you want?" With like a loud voice, "Yes, Abba, haka muke so." Na ce, "Au, zan yi ƙoƙari in ga na cika muku wannan dream din naku."
When you think back to the day each of them was born, what memories come rushing?
I'm very excited. Yeah. Saboda Allah ya min babban kyauta. Saboda haihuwa wata rahama ce, wata ni'ima ce da ba kowa Allah yake ba ba, sai wanda Allah ya zaɓa. So duk sanda na gansu ina farin ciki, ina murna, kuma ina wa Allah godiya.
Kuma har ga Allah sai dai mu ce alhamdulillahi ala kulli halin. Dan ba ƙaramar rahama ba ce da daraja bawa ka ga Allah ya albarkace ka da samun ahali. Kuma ka ga wannan ahalin naka Allah ya haɗa ma kansu, suna zaune inuwa ɗaya, suna sharing love tare cikin farin ciki kowane lokaci. To wannan muna ƙara ma Allah godiya akan haka. Sai muka ga ba abin da za mu musu da ya wuce mu kasance masu ba su kulawar da ta cancanta a rayuwarsu ta kowane ɓangare.
Saboda yara ne masu biyayya da ƙaunar juna, suna da tausayi, suna da ilimi, suna da hazaƙa, suna da ƙwazo. Sannan duk abin da zai faranta mana rai tun ƙananunsu, ba sa son damuwarmu, ba sa son tashin hankalinmu. Suna matuƙar yi mana biyayya. Sun san abin da zai ɓata mana rai, sun san abin da zai faranta mana rai.
Wannan gaskiya ne. Kuma muna jin daɗin hakan. Hakan take ƙarfafa mana gwiwa duk wani abu da ya shafe su, mu ga mun yi musu abin da duk wani abu da ya cancanta iyaye su ma 'ya'yansu mukan kamanta musu.
There's going to be a lot of excitement, including a celebrity performance. Why was it important for you to create such a memorable experience for them?
To, wannan abu ne wanda zan ce ya shafi ahalina gaba ɗaya farin cikin nan. Wannan farin ciki na shirya shi ne musamman don saboda yarana, alhamdulillah. Kuma mun gayyata celebrity wani wanda zan ce ba Nigeria alone ba, ba Africa ba, duk duniya an san shi. Shine Davido. Mun gayyace shi wajen nan saboda ya kawo ma yarana ko al'ummar da duk za su halarci wannan waje wani farin ciki wanda ba a saba ganin shi ba, ko kuma in ce ba a taɓa ganin shi ba a arewacinmu na Najeriya. Kuma it's like one of its kind. Kuma hakan ya sa na ƙara samun ƙarfin gwiwa daga su kansu ahalina akan sun yarda ai hakan kuma suna son hakan. Wanda farin ciki na, ko kuma in ce farin cikinsu shine nawa, kuma farin ciki na shine nasu.
Na san insha Allahu wannan birthday da za a yi wa yara, ba ma yanzu ba, ko bayan sun girma, na san in sun tuna za su ji daɗi. Bayan sun girma za su ba wa 'ya'yansu labari. Na san su ma za su kwatanta wa 'ya'yansu makamancin haka. Kuma na san insha Allahu duk sanda suka tuna zai sa su cikin farin ciki da nishaɗi. Za kuma su san mahaifinsu ya musu ƙoƙari sosai.
Da mahaifiyarsu, not me alone. You are the backbone actually. Tunda an ce duk family da ba uwa ta gari to akwai gyara. To alhamdulillah, I'm happy with such a mother. I'm kind of like ina alfahari da ita sosai. Tana bani gudunmawa ta ɓangare da dama, tana ba mu ahalina gudunmawa ta ɓangare da dama, kuma mune ma Allah godiya akan haka sosai. Kuma wannan birthday da za mu yi, birthday ne da muka shirya ma ahalinmu farin cikin da duk lokacin da suka tuna za su kasance cikin farin ciki, wanda yana ɗaya daga cikin goals ɗina, ahalina su kasance cikin farin ciki. To wannan shine muhim.
Kai ma ba abin da za mu ce maka Abba, sai dai mu ce mun gode, mun gode. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin ya
Allah ya biya ka da gidan aljanna.
Amin ya Allah.
Ba abin da za mu ce maka sai godiya.
Amin ya Allah.
Godiyar mu ma ba za ta iya gode maka ba.
Ina godiya. Kuma ku sa a ranku farin ciki yanzu kuka fara ganin shi a rayuwa. Wannan celebrity da muka kawo, ku sa a ranku gaba in hidima ta zo wanda ya fi wannan ma zan iya kawo muku shi. Sai dai in ba ku pointing kun ce ga wanda kuke so ba. Duk inda yake a faɗin duniya, in dai mutum ne kuma mutum yakan yi magana da mutum, To tabbas kusa a ranku zan iya ɗauko shi in kawo sa. Kowane ne shi kuwa.